Alaikum.
Alaikum salam.
To.
Sannu da zuwa sa.
Yawa Mero. Sannu.
Yawa.
Kai, alhamdulillahi. Guri fa yayi kyau. Kuma yayi ƙanshi matuƙa yanda ya kamata. Ko ina gashi nan tsaf-tsaf kamar yadda nake buƙatarsa.
Na gode sa.
Kina ƙoƙari. Ina Hajiyan?
Eh, duk yau bata fito ba, saboda ni na ma yi tunanin ta fita, amma sai daga baya sai na ji muryanta a sama tana waya.
Kina nufin tun safe har in je in fita in dawo har yamma ta yi Hajiya bata sauko ba?
A bata sauko ba.
Lafiya ƙalau kuwa?
Ina ga lafiya ƙalau.
Duk wannan aikin da aka yi da na gani wanda na gamsu da shi, ke kaɗai kika yi ba tare da ta kula da ke ta sa ido ta ba da umarnin wani abu ba. Haka ake so. Ki riƙe aikinki yanda ya kamata.
Yawa. Yawa. Akwai abin da zan kawo maka ne?
A babu komai, zan hau dai sama dai tukuna in ɗan huta sannan in shirya. But I hope dai an gyara mun bedroom ɗina.
To shi kenan. Yes, an gyara.
To shi kenan.
Yawa. Na gode.
Ya yi kyau. Abinci kuma yana dining table. Thank you. A'a. To, ita tana can a kwance. Salamu alaikum. A'a.
Amin wa alaikum salam. Barka da dawowa dai.
Safiya kenan. Sannu.
Ya aikin?
Kai, alhamdulillah. A'a, kina nan kina ta chatting abinki. Eh, ina ganin fa ya kamata a miki sarauta. Wallahi sarkin danne-dannen waya ba.
Gaskiya dai.
A'a to kin cancanta. Ki leƙa can layin, ki leƙa can layin. Me kika dafa mana ne? Yunwa nake ji gashi na dawo a gajiye.
Me na girka kuma?
Eh wallahi.
I don't like cooking ai. Ni ma ina jin yunwa yanzu nake so in kira Mero ta dafa min ko indomie ne.
A'a. Yanzu Safiya a ce rayuwa za ta yiwu? Ke ki ce ba za ki rinƙa yin girki ba? Haka shine cikakken macen kenan?
Amma dai ka san ni bana son zafin gas ko? Ka san kuma yana ruin skin ɗina. Kuma na san kai ma ba za ka so haka ba.
A'a ba zan so haka ba mana. To amma komai ai yanayi ne yake kamawa. Kuma komai sai ki ce yarinyar nan, komai yarinyar nan, komai yarinyar nan. Ke ba abin da za ki da kanki kenan komai sai ita. Eh?
Yanzu dai kaga kana jin yunwa, ni ma ina jin yunwa.
Hmm.
Bara in kira ta kawai ta ɗora mana abinci sai mu ci tare.
Sa ta ta ɗora. Inda hali a ɗan yi min pepper soup.
Consider it done, pepper soup.
Yawwa.
Shikenan.
Bari in ɗan shiga in watsa ruwa kafin a gama.
Kada.
Ki ajiye wayan nan mana abin da za a yi.
To.
Haba.
Mero,
Na'am.
I'm just too lazy today wallahi. Me kike ƙoƙarin dafawa? Kin ga oga ya dawo. Kin gan shi ba?
Eh, na gan shi. Na yi taliya ne da pepper soup.
Taliya da pepper soup. To shi me za a bashi?
To yanzu dai na dai kusa ƙarasawa ma.
A to in dai haka ne a bashi taliya da pepper soup ɗin.
To shi kenan.
Amma da me za a haɗa mai? Ai taliya da pepper soup bai ba.
Eh, kin ce in yi tea yanzu na ma gama haɗa shi wannan ya rage in sa a ciki.
Ba ni tea ɗin tafi mai da shi.
Okay.
Your food is ready.
To, amma ba na jin cewa zan ci abincin nan fa.
Ban gane ba za ka samu damar cin abinci ba, me yasa?
Saboda ba ke kika dafa ba. Kuma duk abin da ya zo daga gare ki ba, ba na marmarin na karɓe shi gaskiya.
Kana ji? Ka yi haƙuri ka zo mu je mu ci abincin nan. Ni na maka alƙawari. Gobe zan maka surprise, zan tashi da kaina in girka maka wanda kake so.
Safiya kenan. Na sha gaya miki da nanata miki cewa ni mafarki na na ga kin shiga kicin kin aikata komai da kanki. Kin gyara min shimfiɗata, kin kai min ruwan wanka ban ɗaki, kin min komai amma komai sai dai a sa wata ta yi. Kina ɗaukan martabarki da darajarki ta matar gida kina ba wata. Me hakan yake nuna kenan? Me hakan yake nufi?
Ka yi haƙuri.
Ina ganin daga dukkan alamu zan tafi yajin aiki ne.
Haba baby na. Haba my love.
Kin cancanta in tafi yajin aiki mai zafi ma kuma mai dogon zango wanda sulhu ba zai yi lokaci ɗaya mu zauna a kansa ba.
Ka yi haƙuri. How about the sugar in my tea?
Allah.
Sorry, mu je.
Shikenan, ki je, ina zuwa. Ya yi daɗi. Naman ya yi laushi. Shinkafar ta dahu. Kuma miyar ta yi ƙamshi. Abin da nake gaya miki kenan ko da yaushe daman in kina irin wannan ɗin zan rinƙa ƙorafi ne. Abincin gaskiya ya magana duk inda za a je abincin nan ya ji.
Kaga, tashi mu je restaurant mu ci abinci, ka haƙura da cin abincin nan kawai.
Ya za a yi ga abinci a gida ki rinƙa cewa in tashi mu tafi restaurant?
Akan wani dalili zaka rinƙa yaban abincin wata a gabana? Ina zaune a gabana? Ba za mu ci ba, mu je restaurant mu ci wannan abincin kawai.
Ni ba zan ci abincin restaurant ba, wannan abincin zan ci.
Ni kuma ba zan ci wannan abincin ba, kuma yunwa nake ji.
Zan miki ɗure.
Ango ka sha ƙanshi.
Na magana ango. An shafe tafiya ta tafiya an kwana 60 sama da wata 2.
To ai ba za ka fita da ango ba har sai ka samu baby.
Ah to, wannan shine mafarkin na, amma al'amarin fa ba yanda kake tsammani ba fa.
Wato abokina, ka san me matsalata?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi matsalar matan nan ta wani. Duk ta bi ta canja, na rasa kanta.
To ai zan ce kuka ka kawo gidan mutuwa ai. Ai nan ɗin ni ma haka take.
Amma daga auren?
Safiya wallahi ba yanda muka tsammace ta take ba. Yarinya ta zama kamar wata basarakiya. Ba ta komai komai sai ruwan kofi ba ta iya miƙo ma ba. Kullum a kwance da jin daɗi tana ɗaki. Ba abin da idame ta. Kai ina ganin wataran ma a lallaɓa ma wataran muna jin tisa za ta ce in mata wanka.
Kai dai ai sha'ani kawai. Wallahi tallahi ni ma da sentin daga ɓarina. Idan na gaya ma halin da matata take ciki ko kuma abin da take mu, wallahi tallahi kare ma ba zai ci ba.
Allah.
Haba ai matata ina gaya ma wallahi tallahi kar kai addu'a ka samu mace kamar irin matata.
Bari zancen. Ban magana haka. Ni abin da yake bani mamaki, wai tsawon lokacin da muka ɗiba muna bincike, muna dubawa Allah ya sa mu samu wanda za mu dace, mu huta masu ƙaunar mu, amma kai kuma zaɓen tumun dare muka yi.
Ka dai rabu da matata, ba zan yi ma addu'a ka samu mace kamar matata ba. Dan wallahi tallahi ka samu mace kamar matata, ni ma imanin sai ka gudu. Wannan ai lafula ne.
Ka san wani ni fa har na fara tunanin tafi zango na biyu. To.
A'a.
Masarakiya. Masarakiya. An fito? Kun gaisa da baƙo ɗazu kin shiga kuma ko ɗan ruwa ba a kawo ba? Ni na tsammani ma za a kawo mai ɗan jus.
I wallahi ka san na aiki Mairo ne. Sannan ni kuma ka san bana jin daɗi.
To, ba ta ɗan ji daɗi ba ne.
A ai da ta bashi an oke wallahi.
Allah.
Wallahi sai da na ci abinci ma na sannan na to.
Wani ikon Allah ita kuma lokaci guda ka ga ciwo ya dawo mata. Sai fa musamman ma in aka yi baƙuwar fuska.
Sannan Allah ya sauƙi. Mutumina ni ai ina ji zan wuce.
Allah. A haba. To saboda haka ina kamar da nake gaya ma dole addu'a za mu ci gaba da yi.
Wallahi zan wuce. Wallahi addu'a za a yi sosai.
Kuma mu ci gaba da duba mu ga ya ya kamata mu shawo kan al'amarin.
To Hajiya sai an jima. To ya za a yi? Ai
Dan ba za mu zauna haka ba.
shi yanayin ba zai yiwu ba.
To za mu zauna ne rakiya za mu yi? Ai ba zai yiwu ba ai.
Ba zai yiwu ba. Yanayin gari.
Ai ba zai yiwu ba kwata-kwata ba zai yiwu ba.
Na ji akwai abin da zan miki ne?
Wallahi ba abin da zaki min Mero. Kawai dai kwana biyu ne muna ta samun matsala ne da mijina. Wai san jikina ya yi yawa. Ni kuma wallahi haka Allah ya halicce ni. Ba na son wahala ko da ta misƙala zarrata.
Haka ne. To ai Hajiya ba laifinki ba ne. Shi ma bai kamata ya ga laifinki ba.
Shi ai bai san ba laifina ba ne ba, ke dai kawai ki bari. Yanzu dan Allah kalli jikinki.
Kalli yadda kika zama da yarintarki duk kin tsufa. Girki gwarin yin girki duk kin ƙoƙƙona hannuwanki. Yanzu haka yake so in rinƙa yin girki jikina yayi?
Hajiya, ai ba lallai ba ne jikinki ke ma ya dawo haka. Saboda ke kina da damar da zaki dinga kula da jikinki. Amma kin ga wannan abun girkin yana da matuƙar daraja saboda zai ƙara miki kima a idon mijinki. So gaskiya ya kamata ki koya.
Shikenan. Za ki fara koya min daga gobe.
To Hajiya, insha Allahu zan koya miki duk abin da ya kamata.
Thank you.
Yawwa.
Bara in je sai. Ke Mero?
Na?
Daga ina kike?
Wallahi wai na je sama ne in gyara miki ɗaki, to ban san sa yana ciki ba sai na je na same shi a ciki.
Ke me yasa daƙiƙiya ce? Ta yaya zaki ta wuce min ɗaki ki je gyara min ɗaki ba tare da izini na ba? Haka ake gyaran ɗakin?
Yi haƙuri dan Allah.
Wuce ki bani waje. Salamu alaikum. Baby. Abincin ya kammala.
Dakta, ni ba wani magana abin da kika kin kyauta. Ki taso ki shigo, ki sa yarinya ta shigo ta wuce falo ta shigo ɗaki na. Privacy ɗina ta shigo ta zo ta same ni yadda na zo duniya.
Amma za ka san dole za a yi gyaran ɗaki a yi.
Amma me? Wani magana gyaran ɗaki? Ɗaki ke ba ki iya gyara ba? Ke wace irin mace ce da za a ce shimfiɗar ki ma ba za ki iya gyara ba sai kin turo yarinya yar aiki ta zo ta gyara? To shikenan, burin ki ya cika, kin ci nasara. Ta shigo mun yi ido huɗu da ita. Ta zo mun yi arangama haka gashi nan ta ganni ƙuruƙuru.
Kai haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba.
Da wani ido ma yanzu zan kalle ta? Da wani ido ke so? Shikenan yanzu na shiga haka za ta ringa kallo na shi to me ya rage? Shikenan idan kuma wani abu ya zo, a'a ya zo ya ginda ya shiga tsakani, shikenan ni sai a ce ni za a ga laifi. Ko? Ni ne namiji, ni za a ga laifi. Ke ba ki ga abin da kika aikata ba. Abubuwan kullum ƙara yawa suke, kullum yawa suke. Yanzu eh?
Ka yi Ka yi haƙuri.
To haka ke cewa mana in yi haƙuri, in yi haƙuri. Wani irin sakaci ne zai ce a girki ma ki bari ki kananzir ya shiga ciki?
Ka yi haƙuri don Allah.
Haba.
Wallahi ban san ta ya kalanzir ɗin ya shiga ciki ba. Kuma Mero ce ta siyo kalanzir ɗin jiya ta ƙona bola. Shi ne na taɓa shi da na shiga kicin ɗin. Sai na manta ban wanke hannu ba na yi girki.
Yanzu in wannan in ma zuwa ne da mutane kenan na yi baƙi za a ci abinci shikenan dai a ci abincin iyalina da kananzir. Ina ai sakaci ne wanda ni ba zan lamunce shi ba.
Bara in tashi to in je in maka wani girkin.
A ban da lokaci, fita zan yi aikin sa yanzu. Fita zan yi.
Insha Allah kafin ka dawo na maka wani girkin.
Kananzir. Kananzir.
Ka yi haƙuri.
Shi ne ai kamar ma na so na yi latti. Eh, ba da yawa ba. Yasa nake ɗan hanzarin na ga an je a kan lokaci.
Alhaji, a dawo lafiya.
Amin. Mero, Allah ya albarka.
Amin.
To, Allah ya kai min kai lafiya. Ya dawo min da kai lafiya.
Amin. Amin.
Ya kare min kai a duk inda kake. Don Allah make sure kana cin abincinka akan lokaci.
Shikenan zan kula da dukkanin ƙa'idojin da kika saka mu.
That's my man. Gashi.
Thank you, my dear.
Bye bye. Take care.
Sai na da insha Allah. Bye.
Ko ni ko ke.